Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Aure kashi na 13. Ya juyo da ita, ya saka hannu ɗaya ya yi ƙasa da zip na rigarta. Yana rungume da ita da ɗaya hannunsa. Ta fara kiciniyar ƙwacewa. Ya mata raɗa a kunne yana mai hura mata iska a kunne. Ya ce, "Shh, wanka za mu yi." Ta zaro idanu jin abin da ya ce. Muryarta tana rawa ta ce, "Za mu yi?" Ya gyaɗa kai. "Kina abu kamar yau ne kika fara gani na haka? Ki zo mu je ki cire min shi, yana min ciwo." Ya wani irin shu'umin murmushi ya ce, "Za ki cire min?" In ba ku manta ba, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Maimun ji ta kunya ta kama ta. Tuna da ranar da suka yi gardama, a ranar da ta fara ganin sa babu komai, sai ta yi lamo. Ya zare mata kayan da ke a jikinta ya ɗaura mata towel. Daga shi sai guntun boxer, ya sama da ita, ya kama hanyar bathroom. Da kanshi ya mata wanka tana mutsu-mutsu, ya yi kissing gefen wuyanta. Kamar za ta kuka ta ce, "Please, kunya nake ji." Ya juyo da kanta ya ce, "Ki kalle ni." Ta rantsa idanu domin ba za ta iya haɗa idanu da shi ba. Tunda aka fara wankan nan har aka gama, daga cikinsa zuwa kansa kawai ta kalla. Bata yadda ta kalli ƙasansa ba. Ya nannaɗo ta towel ya ɗauko ta kamar jaririya, ya ajiye ta saman gado. Bata kalle shi ba domin har lokacin babu komai a jikinsa ta ce, "Please ka ɗauko min rigar barci. Please kai ka saka kayan." Ya kashe murya ya ce, "Ni ne rigar baccin." Kafin ta ankara ya haura saman gadon, ya janye bargon da ya rufa mata. Ta fara mutsu-mutsu. Da dabara da salon soyayya ya samu ta yi lamo. Sai da ya fara mai gaba ɗaya sannan ta gane Borno gabas take. Tana kuka tana ture shi, amma ko da gizo bai ba. Yana sarrafa ta yana sambatu. Ihu da magiya da take mashi bai sani ba. A wannan rana ta sha wahala. Ƙarfin da yake tare mata faɗa da shi idan ta yi tsokana, a ranar ya amfani da shi a kanta ya kwashi daɗi. Ta yi kuka har ta gode ma Allah. Sai da komai ya lafa sannan ya lura da ɓarnar da ya yi. Baccin wahala ne ya awon gaba da ita bayan da ya gasa ta da ruwan zafi, yana rarrashinta yana saka mata albarka. Ya tayar da ita sallar asuba, ta kasa tafiya tana yarfa hannuwa tana hawaye. Ya kasa haɗa idanu da ita saboda kunya. Sai ya rungume ta yana mata raɗa a kunne. "Shh, masoyiyata, duk a cikin so ne." Ta ture shi tana magana da muryarta wacce ba ta fita sosai ta ce, "Muguntar ita ce so, babu roƙon da ban yi maka ba fa, amma kai banza da ni." Ya ware idanu ya ce, "Ina faɗa miki, ban ji ba shi yasa, da na ji da na daina." Ta turo baki ta ce, "Dama ya za a yi gaji kana can kana." Kwame kuma ta tuna ta shiru. Sai ya saka dariya yana janyo da jikinsa ya ƙarasa mata, "Ina can ina jin daɗi na." Ta shige jikinsa tana dukan ƙirjinsa ta ce, "Babu ruwana." Adil ya ware hannuwa yana dariya. "Ni ma babu ruwana. Kin fara magana ne? Na ƙarasa miki. Na gode sosai Maimun da farin cikin da kika sani. Allah ya miki albarka." Ta yi shiru da tsokana ce, "Baki ce amin ba." Sai ta rufe idanuwanta ta ce, "Babu ruwana." Ya sama da ita zuwa bathroom. Suka yi alwala ya ja su sallah suka koma bacci. Kasancewar bacci ne sosai a idanuwansu. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke su a kansa. Ya sumbaci kumatunta da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Good morning wife. Da fatan kin tashi lafiya." Ta mayar da idanuwanta ta rufe saboda kunyarsa da ta kama ta, ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau. Hajiyarmu ta ce za ta saka a kawo mini breakfast. Na ce ta bari zan girka da kaina. Me kike son ki ci?" Ta ware hannuwa ta ce, "Dukan abin da ka girka." Ya sama da ita zuwa bathroom, da kanshi ya mata wanka, rabi wanka rabi romance. Guntun boxer ne kawai a jikinsa. Ya saka mata guntuwar riga ya tattara gashinta ya yi mishi gamo. Ɗaukar ta yayi kamar baby ya sauko downstairs zuwa kicin ya ajiye ta kan kujera. Ya shirya musu breakfast, tana zaune tana kallo. Lokaci zuwa lokaci yana rungume abarsa. Ya sumbaci fuskarta yana mai saka mata albarka akan farin cikin da ta saka shi a cikin daren jiya. Ya dafa musu chips Da soyayyen ƙwai. Da kanshi ya ciyar da ita, sannan ya ciyar da kansa. Miƙewa ya ce, "Mu zagaya ki ga gidanmu." Ta maraice fuska domin tana jin ciwon da ƙafafuwanta da ƙasanta yake mata, ba za ta iya da wannan tafiyar ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ƙafata ciwo." Ya zare takalman da ke a ƙafarsa. Ya ɗaura ƙafarta a kan ƙafarsa, ya zagaya da hannuwanta a jikinsa. Yana tafiya hankali yana rungume da ita. Ya zagaya da ita ya nuna mata gidan, ya ce, "Kyautar ki tana a parking space, motar da kika fi so." Ta ware idanuwa, "Wow, amma na gode." Ya ce, "Ni ne da godiya. Kin sa ni a matuƙar farin ciki a jiya." Ta ƙasa da kanta tana wasa da hannuwanta. Mota sabuwa ƙirar Mercedes kalar ruwan toka tana sheƙi tana ɗaukar idanuwa. Ashe lefe akwati 24 suka yi mata. Suka kai rabi, ya ajiye mata sauran a ɗakinsa. Wata ƙofa ya buɗe suka bayyana a wani ɗaki, ya ce, "Wannan shine master room." Ta ware idanuwa jin abin da ya ce, ta ce, "Me?" Ya lakuce hancinta ya ce, "Idan muka yi aikace za ki fi ganewa." Ta tura kanta a ƙirjinsa ta ce, "Babu ruwana." Tudu ta ɗan ji abin yayi yana zungura ta, ta sake shi da sauri ta rikice. Muryarta tana rawa ta ce, "Babu ruwana." Domin ta tsorata sosai da azaba da ta ji a jiya. Ya tura kanshi a wuyanta ya ce, "Da ruwanki mana, kin tado min sha'awa?" Sai dai ji ta yi sama da ita, bai sauke ta a ko'ina ba sai akan gado. Ya bi ya danne ta tare da janyo blanket ya rufe su. Duk da bata ji zafi kamar farko ba, amma wannan karon shi ma akwai zafi. Tana dukan ƙirjinsa tana kuka yana rarrashinta. Garar da aka yi kaɗan aka kai mata, sauran suka raba biyu, na danginta aka ajiye a gidansu, aka kai na danginsa a gidansu. Kayan abinci dama gidansu aka wuce da su. Kasancewar bayan sallah da kwana 2 za su wuce Los Angeles, LA, inda nan ne zai fara karatunsa. Maimun ta buɗe idanuwanta a hankali tare da sauke su a kan shi. Ta mayar da su ta rufe, ta sumbaci bakinsa ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, kin tashi lafiya?" Ta yi shiru tana turo baki. Ya gane kwanan zancen ya ce, "A yi min afuwa." Tana dukan ƙirjinsa tana kukan shagwaɓa ta ce, "Kullum sai ka ce ba za ka sake ba kuma sai ka yi. Baki ɗaya jikina ciwo yake min." Ya ɗan kalle ta ya ce, "Me?" Ta turo baki ta ce, "Ka fi kowa sani." Adil ya turo baki kamar yadda ta yi sannan ya ce, "Yanzu zan wanke laifina." Da kanshi ya saka swimming trunk, shi ma ya saka, ya ɗauke ta zuwa swimming pool da ke ta baya, ya wurga ta cikin ruwan. Yana nutso da ita yana danna ta ciki yana mata salon tada sha'awa. Tun tana mutsu-mutsu tana tura shi har ta biye mishi tana taya shi suna dariya. Adil ya nuna mata so, ya koyar da ita yadda za ta so shi kuma ta so shi. Kullum a cikin farin ciki suke, yana da sanyi a kanta, yana da barkwanci. Hankalinta a kwance, ta yi ƙiba ɓulɓul. Adil ya kasance zaɓi mafi soyuwa a gare ta. Ranar sallah a tare suka je sallar Idi, sun yi hotuna sosai. Cousins ɗinsa suka zo suka taya ta soye-soye kasancewar ya yi musu layyar raguna biyu manya. Washegari hawan sallah suka je gidansu Adil, daga nan ya wuce da ita gidansu. Ta gaida Abi ta wuce ɓangaren Hajiya Kaka, yayin da shi kuma ya je gaida Ammi. Duk da abubuwan da take yi amma har a lokacin bai cire rai a kanta ba. Abin da bai sani ba shine Ammi ta yi nisa ba ta jin kira. Washe gari suka wuce Abuja suka hau jirgi zuwa Los Angeles. Sun zauna a ɗaya daga cikin gidajen mahaifinsa da ke a ƙasar. Rayuwa ce wacce take cike da farin ciki, so da ƙauna. Ya mantar da ita dukkanin damuwar da ke bibiyarta a rayuwa. Kullum tana cikin farin ciki na soyayyar da yake nuna mata. Tana nishaɗi wa barkwancinsa. Har gobe son shi ne kaɗai a cikin zuciyarta. Ya je makaranta, kafin dawowarsa ta gama girki. Ya jera a dining table. Ta shiga wanka ta ƙura gayu cikin guntuwar riga. Ta yi fakin gashinta a baya. Ta yi wanka da turarukan da Anty Hauwa ta haɗa mata. A falo suka ci karo. Yana lumshe idanu yana buɗewa alamar gajiya. Farar riga ce a jikinsa da wando. Ya ɗaura baƙar jaket wacce ta yi mishi matuƙar kyau. Ya ware hannuwa ta ruga da gudu ta faɗa a jikinsa ya rungume ta. Ya lumshe idanu yana shaƙar ƙamshinta mai rikita mishi lissafi. "Kin yi kyau matata, na yi kewarki. Yau na sha wahala a school. Kaina kamar zai ɓalle saboda ciwo." Kamar za ta kuka ta ce, "Ayya, me kake so ne maka yanzu?" Ya ce, "Tausa." Ta ce, "An gama idan ka shirya biya na." Ya ware idanu. "Da me zan yi biya ki?"
Ta yi jam ta ce, "Idan na gama zan faɗa maka." Ya ɗan kalle ta ce, "Cinikin biri a sama." Ta turo baki ta ce, "Eh ɗin." Ta kama hannunsa, "Mu je in yi maka wanka." Ya dafa cikinsa yana ɓata fuska ya ce, "Yunwa." Ta ce, "Wanka shine farko." Tun kafin ya yi mata yawo ta ja hannunsa suka wuce sama. Ta haɗa ruwan wanka da kanta take cire mishi kaya yana shafa ta tana buge mishi hannu. Yana dariya ta ce, "Hannunka ba zai iya zama haka nan ba." Ya yi dariya, "Kin yi kyau ne shi yasa." Ta cire mishi riga ya nuna mata wandon da ke a jikinsa. Ta ɗage mishi gira ɗaya tana turo baki ta sumbaci leɓɓansa. Ya lumshe idanu ya buɗe. Ya zare wandonsa tura ta ya haɗa ta da bango. Ya tura fuskarsa kusa da fuskarta har tana jiyo saukar numfashinsa. Ta lumshe idanu tare da sakar masa bakinta a yadda ya so. Ji ta ya sakar mata ruwan shawa ta buɗe idanu ta ce, "Seriously?" Ya ce, "Kuma bani buguwa." Ta kai mashi duka ya riƙe hannunta yana dariya ya ce, "Idan sumbata ne zan yi maki." Wanka ya shiririce yana murza ta son shi babu abin da yake tashi sai nishaɗinsu. A tare suka sauko ƙasa yana mata magana suna dariya. Ta ja mashi kujera ya zauna. Ya janyo ta ta faɗa a kan cinyarsa. Da kanta ta ciyar da shi yana yaba abincinta tana mishi dariya. Da ta santi yake za ta saka mishi wargi. Ya taɓa gefen wuyansa yana mai taɓa fuska alamar wajen baya mishi daɗi ta ce, "Sorry, bari na maka tausa zai yi sauƙi." Ta koma bayansa tana danna kafaɗarsa zuwa gefen wuya. Sayin tana mishi sannu. Ya lumshe idanu ya faɗa kan gado. Ta haye a saman bayan shi tana mishi tausa. Yana lumshe idanu tare da sakin ƙaramin ihu. Da neman magana ta tura hannunta a cikin wandonsa ya riƙe hannun. Wannan hannun yana taɓa inda ba a taɓawa. Dariya ya bata ta ce, "Ina ne ba a taɓawa?" Adil ya murgino ya ce, "Kina so na nuna miki?" Yana yawo da hannunta a wandonsa tana dariya. Ya murginar da ita ya haye samanta yana nuna mata salon soyayya mai tsayawa a rai. Bayan komai ya lafa bacci ya awon gaba da su. Da daddare yana zaune a gefen gado yana duba note. Tana lumshe idanu tana lura da yadda yake hamma. Barci da gajiya ne suke damunsa. Ta rungume shi ta baya tana sumbatar wuyansa. Ya kama hannunta yana murzawa a hankali. Kamar mai raɗa ta ce, "Ina son ka." Ya ce, "Ina matuƙar son ki." Tun yana buɗe idanuwansa har bacci ya ci ƙarfinsa. Bacci ya awon gaba da shi. A hankali take tafiya kada ta tayar da shi. Ta ɗauki laptop da note ɗinsa ta gyara mishi kwanciya ta koma falo ta duba sauran shafukan da suka rage mishi. Ta yi mishi summary na abubuwa masu muhimmanci a ciki. Ta koma ta kwanta da babu jimawa barci ya awon gaba da ita. A hankali ya buɗe idanuwansa ya firgigita yana mai zaro idanu tuna bai ƙarasa karatu ba. Ya lura da takardar da take ajiye ya ɗauka ya ga summary da ta yi mishi na sauran wajejen da bai karanta ba. Ya sumbace ta ya ce, "Shi yasa nake ƙara son ki, Maimun." Cikin barci ta ji murmushi tana mashige a jikinsa. Ya dabara ya raba ta da jikinsa ya shiga wanka. Bayan ya wuce makaranta ta gyara gidan ta koma barci har ta makara bata ɗaura girki ba. Ta zaro idanu tana duba agogo tare da dafe kai. Kash, na makara. Ta duro daga saman gadon ta shiga wanka ta shirya cikin riga da wando waɗanda suka kama ta halittar jikinta suka firfito. Ta yi kyau mai tada hankalin maza. Ta yi fakin gashinta a baya ta saka mashi ribbon. Da mamaki take kallon kulolin da ke jere a dining table. Ta hango shi a kwance a kan kujera yana bacci. Ta tsira mashi idanu tana kallon shi yana ƙara mata kyau. Ta sunkuya ta ɗaura hannu a kan gashin girarsa tana shafawa ta gangara zuwa dogon hancinsa tana shafa leɓɓansa yana wanda laushi. Ta yi murmushi ta ce, "Kyakkyawa na." Adil ya carab da hannunta ya buɗe idanu ya ɗaura su a kanta ya ce, "Waye kyakkyawan?" Ta yi mishi far da idanuwa ta ce, "Mijina." Ya tura yatsanta a bakinsa ya ce, "Za ka ɗin." Ta turo baki ya janyo ta zuwa jikinsa, "Yaushe ka dawo?" Ta tambaya. Ya ce, "Ɗazu na shigo kina bacci har na yi girki." Ya sama da ita zuwa dining table da kanshi ya ciyar da ita. Ganin bai ci ba ta ce, "Kai fa?" Ya ce, "Na ci amma zan ƙara idan mun gama da ke. Na fi yunwar ki akan yunwar abincin." Ya ɗaura ta a saman kafaɗa ya wuce sama zuwa master room. Da daddare suna kallo ta tura laptop ɗin ta ce, "Bai yi kyau ba." "Ok, wanne kike so in mayar? Na ƙarasa wannan daga baya."
Ta girgiza kai, babu wanda nake so. Ya ɗan kalle ta ya ce akwai. Da mamaki ta ce wanne? Ya ce da ita rawar mijina. Miƙewa ya kunna waƙar soyayya wacce ta yaren Turkiyya ne, yana taka rawa tana dariya tana mishi bidiyo. Ware hannuwa ta shige jikinsa. Ina son ka. Ya ce ina matuƙar son ki, me zan samu ne? Ta yi mishi raɗa, ya ware idanuwa yana kallon ta. Ta gyaɗa kai tare suka yi dariya. Bata sani ba ashe waɗannan ranakun farin cikin su sun kusa yankewa ne. Ta koma gidan jiya a cikin damuwa, ƙunci da kaɗaici. Hutun ƙarshen mako suka je Paris. Ta ji daɗin wannan tafiya. Sun yi yawo wajeje da yawa. Ta ga garin. Adil yana matuƙar son ta, so ne wanda baya gushewa. So ne wanda zaka je baka buƙatar ƙarin wani abu domin ana son ka ne a yadda kake. Tana tsaye a balcony na hotel da suka sauka. Takunsa ta jiyo daga bayanta. Ta juya ta sakar mishi murmushi. Shi ma ya mayar mata da murmushin. Zaro ƙaramin akwati na zobe daga aljihun wandonsa. Ya buɗe, sarƙa mai kyau ta bayyana. Ya saka mata, ta sumbaci bakinsa ta ce na gode. Yayin da ya haɗa ta da bango ya sakar mata nauyinsa yana mata wata irin salon kiss mai tsayawa a rai. Suna a taxi a hanyarsa ta zuwa airport, kira ya samu daga Najeriya. Hajiya Kaka ya sanar da ita, ta amsa tana sauraron abin da Hajiya Kaka take cewa daga ɗaya ɓangaren. Bata san lokacin da ta saki wayar ba da damuwa ta bayyana akan fuskarta. Adil ya ruɗe yana tambayar ta abin da ya faru. Ta fashe da kuka, Abi ne ya faɗi. Hajiya Kaka ta ce yana asibiti, sai dai gani suka yi ya faɗi yana asibiti. Adil, ka bar ni in je Najeriya in ga Abi, kada ya mutu ya bar ni. Ya rungume ta yana rarrashin ta. Har ya samu ta yi shiru ya ce ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same shi insha Allah. Sai mu wuce daga nan. Karatun ka fa? Ki manta da karatuna, baya da muhimmanci. Kin fiye min komai a rayuwa. Ka tabbata babu damuwa? Maimun, tunda na ce miki babu damuwa to babu damuwa. To daga Paris suka hau jirgi zuwa Najeriya, suka sauka a Abuja. Daga Abuja suka ƙara hawa wani jirgin zuwa Katsina. Da gudu ka ta shiga ward ɗin da aka kwantar da Abi. Ta kama hannunsa ta fashe da kuka. Abi, kada kai min haka, kai ne kaɗai nake da. Please kada ka tafi ka bar ni. Tana kuka tana roƙonsa akan kada ya tafi ya bar ta. That idan ya mutu bata san inda za ta saka rayuwarta ba. Don shi ne kaɗai take da shi. Ba masu sauraro, bara mu dakata nan. A cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Inuwar Aure na marubuciya Aisha Angel, wanda muke muku tuni akan ku danna mana subscribing dai wanda ba su danna ba. A taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, a danna sharing, a taɓa liking, a kuma yi sharing, a ajiyayyen saƙo, wanda hakan ne zai nuna jin daɗin kasancewar ku tare da mu. Mun gode.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.